Wanda za ka ga yawanci mutane idan suna so su ga weather da za ta kasance a ranar, sukan yi shiga wato ainihin Google ne su yi browsing ko kuma dai sauran wata kafofi da ake amfani da su. To kai tsaye shi wannan application zai dinga bayyana ma lokacin da, ko in ce weather da za ta kasance a wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. Channel ne da ta shahara wajen kawo muku abubuwa da suka shafi technology har ma da kuma abubuwa da suka shafi addinin musulunci. Hakika yau mun kawo muku wasu muhimman application guda biyu wanda za mu zo muku da bayanin su insha Allah. Wanda insha Allah kuma za su matuƙar ƙayatar da ku, musamman a cikin wannan hali da muke ciki na wannan weather ta wannan lokaci. To kai tsaye mu kasance da ku a cikin bidiyon, mu shiga zuwa cikin bidiyon. To amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, ga wata kalma nan a ƙasa ta wato ainihin subscribe. Idan baka danna ta ba, ka daure ka dan danna ta, domin ta haka ne zaka dinga samun dukkan wasu bidiyoyi da muke ɗorawa a cikin wannan channel tamu. To amma kafin mu ƙara shiga da zuwa cikin bidiyon, sannan ga wata kalma nan ta liking, sannan ka da Allah ka daure ka danna ta ita ma, domin hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku wasu bidiyoyin. Don haka mu shiga zuwa cikin bidiyon mu nuna muku waɗannan application guda biyu. Yawwa, barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda na faɗa muku, application ne za mu kawo muku su guda biyu insha Allah, wanda ko da a ce ba su burge wasu ba, to wasu za su burge ku a cikin su. Ko in ce ko da wasu ba su ji daɗin su ba, wasu za su ji daɗin amfani da su, domin a cikin wannan weather da muke ciki, ko in ce wannan yanayi da muke ciki na wannan lokaci. Kai tsaye kowane application zan sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo ta yadda za ka shiga ka yi downloading ɗinsa. Kai tsaye za mu je mu fara daga wato ainihin wannan application na farko. Kai tsaye shine wannan, ka misali ina yake ne. Wannan ita ce fuskar application ɗinmu na farko da za mu bayani a kansa. Kai tsaye za mu shiga zuwa cikinsa kamar haka. Kai tsaye wannan shine application ɗinmu na farko. Amfaninsa shine kamar yadda muke cikin wannan hali na wannan lokaci yanzu, za ka ga ana rana sosai wanda tana matuƙar takurawa a cikin wannan lokaci da muke ciki. To za ka ga mutane sukan yin tafiya a wannan lokaci. To za ka iya amfani da wannan application domin ya nuna ma weather da za ta kasance a wannan ranar. Domin yanzu a misali za ka iya zuwa kai searching na dukkanin wani gari da kake buƙata. A misali in ka zo nan kamar haka, kai tsaye bara mu sa Kano a misali kamar haka da kenan. Daga nan mun sa Kano za mu yi searching, wato shine nan dai bayyana ma gashi nan Kano Najeriya kamar haka. Kai tsaye kaga ya fito ma da dukkanin wasu wato ainihin, kai tsaye zai bayyana ma da yanda wato ainihin weather za ta kasance a wannan lokaci, wanda za ka ga yawanci mutane idan suna so su ga weather da za ta kasance a ranar, sukan yi shiga wato ainihin Google ne su yi browsing ko kuma dai sauran wata kafofi da ake amfani da su. To kai tsaye shi wannan application zai dinga bayyana ma lokacin da, ko in ce weather da za ta kasance a wannan lokaci. Amfaninsa dai za ka iya shiga ka yi searching, ko in ce zai dinga nuna ma dukkanin wasu weather da za ta kasance a wannan rana. Wannan shine amfanin application ɗin. Sannan kowane irin gari za ka iya searching, zai kuma nuna ma a irin weather da suke da ita a wannan lokacin. Wannan shine amfanin application ɗin. Kai tsaye za mu tsallaka zuwa wato ainihin application na biyu. Yawwa, application na biyu wannan ita ce wato ainihin fuskar sa kamar haka da kuke gani. Kai tsaye za mu shiga shi ma zuwa cikinsa domin mu yi bayani a kansa. Kai tsaye za ka ga ya bayyana ma da wato fuska kamar haka. To kai tsaye sai ka zo wajen da aka rubuta wannan grant permission ɗin nan, misali nan haka. Da zarar ka taɓa shi misali zai buɗe ma haka, sai ka taɓa wajen da aka sa allow ɗin nan kamar haka. Daga nan zai bayyana ma a nan haka. Kai tsaye sai ka zo ka duba fuskar yadda application ɗin take. Daga nan kai tsaye sai ka zo za ka gan shi a kashe a misali nan kamar haka. Sai ka zo ka taɓa shi ma ka kunna shi kamar haka. Sai ka zo ka sa wato ainihin allow. Kai tsaye sai ka koma baya zuwa cikin application ɗin. Daga nan kai tsaye zai buɗe ma zuwa wannan fuskar, wato ita ce ainihin fuska ta cikin application ɗin. Idan ya bayyana ma kai tsaye za ka ga waɗannan abubuwa guda biyu a kashe.
Sai ka taɓa yi maka kunna kamar haka. Nan shi ma sai ka sako, sai ka taɓa kunna kamar haka. Amfaninsa shine zaka ga an kira mutum yana cikin sallah ko kuma yana wani uzuri wanda baya so ya ɗaga kiran, kuma baya so a ce ya katse kai tsaye. Wanda za ta iya kiran yana da muhimmanci, ba a so a ce an kira ka katse ka katse ka ki ɗagawa. To kai tsaye amfanin wannan application ɗin, ko da a sallah kake aka kira ka, kana ɗaukan wayar da hannunka kai tsaye, kana riƙe ta a hannunka, idan ka ɗauko ta ka riƙe ta a hannunka, kai tsaye kiran zai shiga silent. Kai tsaye zaka je ba zai katse ba to, amma kuma zaka je ringtone ɗin ya daina fitowa, bi ma'ana dai ta shiga silent. Wannan application yana da matuƙar amfani, musamman a misali idan kana cikin sallah aka kira ka, idan ka ɗauki wayar kai tsaye kiran zai katse ba tare da kana neman yadda za ka kashe kiran ba. Kai tsaye wannan su ne application da muka zo muku da su a wannan lokaci. Muna fata kuma sun burge ku. To amma kada ka manta ka danna mana wannan kalma ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, sannan ka danna wannan alama ta liking. Ta haka ne za mu samu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku waɗansu sababbin bidiyon. Don haka ku kasance da mu domin samun dukkanin wasu abubuwa da muke ɗorawa. Muna godiya, mu kasance da ku zuwa cikin wani bidiyon namu insha Allah.